Mafi yawanci ba sa fahimta ko ba sa tunani ko ba sa mafi yawanci, amma kenan dole za a samu 'yan kaɗan wa'inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da su. Da haka 'yar uwa, bayan kin lura da wa'innan yaran kuma ki riƙa ji cewa kina mijinki zai samu nutsuwa ta ɓangaren ki. Wannan nutsuwa da ake so, kin ga babu abin da yafi abin da zai sa masa nutsuwa irin kamar abinci, ko kuma ya dawo cikin gidansa, ya zo ya samu cikin gidansa fes a cikin gida a wanke, komi a gyare. Mata, ya zanto cewa kominki na cikin gida a kintse, saboda akwai tsari, akwai tsafta. Tsafta daban ne, shi kuma tsara ma abu daban ne. Wata daidai da abin da za ta tsara ma, wannan ga muhallinsa, wannan ga muhallinsa, wallahi ita bata iya ba. Komi kawai yanda kika san shirgin indo haka take barin su, komai a warwatse, a jijjibge. Wani ma sai kiga wai abin mamaki, mace ta yi wanki sai kuma a zo a tara kayan, baki jin ƙiuyan shanya ba, amma kuma sai wani ɗabi'a da mata suke, sai a zo a samu kan kujera a tila kaya, ko kuma daga baya ne za a zo a riƙa naɗe shi a hankali a hankali, wasu ma a gurin dai za su sake dattin. Wannan ba tsari ba ne na mace, komi akwai gurin zamansa. Da haka mijinki zai samu natsuwa ne yayin da ya shigo cikin gida. Bayan ya shigo cikin gida sai ya ganki a mafi kyawun hai'a. Bayan ya same ki a mafi kyawun hai'a, sai kika tarbe shi da murmushi. Ko da kina cikin matsala, ko da kina cikin damuwa, ba a so ki gwada masa daga zuwa. Mace wasu haka suke yi, tarban da suke yi wa mazajen shine tarban harigido. Tana yana isowa, wata ma wallahi tun daga wajen zata kira waya ta ce abu kaza yayi kaza, abu kaza yayi kaza. Ba a son haka. Wani in ya yanki jiki, baiwar Allah, sai ke ma a kawo miki gawansa. Ba kyau haka. Da haka ki jira idan ya shigo, in ya shigo ɗin ma ki bashi abin da ya kamata ki bashi. Na ruwan sha ne kika yi masa tanadi, ɗan abinci ne kika gama, a'a wanka ne dama yake son ya fara yi, ko kuma yanayin da kika ya shigo, a'a je ka ɗan watsa ruwa tukunna don lokacin zafin nan wallahi duk jikinka na san yanzu duk yayi tsami. Bawan Allah je ka a'a ke maganan wani maganan in je in watsa ruwa bai taso ba, saka min girki tukunna, har jiri nake yi na rantse, wani wanka zan yi tukunna ban ci ba. To kin gani shi ya zaɓa sai ya ci abincinsa, ai ko Allah, to sai a ci gaba da wasa da dariya. In yayi a ci abincin, to kin ga wannan an samu nutsuwa. Bayan nutsuwan da kika sama masa kuma kin sama masa girmamawa, ya samu girmamawa kuma daga gare ki. Ba wai kina abu kina tattokare idanu, kina jujjuyawa, kina wani yayyatsina fuska ke ke kaɗanki. Meye ne yake faruwa? Ya na ga kaman fuskanki? Meye ne yake faruwa? To meye um ɗin? To shikenan. In wani abun ne ai da sai ki min bayani, ai kai ma ka sani, ba sai na maka wani bayani ba. Ka ce ma in maka bayani, na rantse da Allah sai dai kawai ka faɗa don son abin nan ɗinka. To me yake faruwa? Amma ai ka san da ka fita kawai ka ce za ka kawo mana kayan miya. Na rantse da Allah yanzu baka san a'a sata na je na yo na yi abincin nan, a'a meye na yi, ka banni da yara ka yi kaza, baki san meye uzurinsa ba. Sai ki bari tukunna ki ji uzurinsa. To kin ga ayya bawan Allah, kai kuwa daga fita kawai ka je da ka kawo mana kayan miya, shikenan ni kan sai na ji shiru. In ba domin Allah ya taimake ni ma na ga akwai maƙota, na ga akwai sauran wannan abu, ni kuma na aika na ce a je a siyo min kaza da kaza ba, da yanzu na sake baki ina ta zaman jiran ka. Da yanzu yaran ma sun za su dawo a makaranta babu abin da za a ci ko kaza kaza. Wallahi sai ya sosa ƙeya. Ƙeyansa zai sosa. Kai, kin san Allah ni kan ma na manta da ai mun yi magana da ke. Ni ka ai ni muka yi magana, ai shi yasa yanzu na ga kana ta karkata loma, da na yi shiru ne. Da ina so da na so maka wallahi sai in ce wallahi abincin yana kan wuta, ai baka kawo kaza ba. Ce kuma ai na san ba za ki haka ba, ai ba irin ki ne za su yi haka. Kin ga ke ma an ɗan koɗa ki, an samu nutsuwa tsakaninku, ba irin wancan da ta ce ko kuma a'a kaza, ko kuma ai wasu ma ki ga an dafa abincin da wai common akan ashana, sai ki ga wai mace ba za ta ɗora girki ba wai saboda bai kawo ashana ba. Ba za ki iya fita ki je ki nemo ko gaushi a waje ba.
In ya zo ki ce masa ga yadda aka yi? A'a, wata babu ruwanta da wannan. Saboda haka 'yar uwa, ki sama wa mijinki nutsuwa a bisa wannan abin da yake ciki ya je nemowa, kuma ki riƙa masa sannu-sannu a bisa gajiyan aiki. Ya dawo da wahalan gajiyan aiki. Shi yasa idan har mijinki takalmi boot yake sawa, kin san yanzu a sanyin nan ana ɗan sa takalmi sau ciki nake nufi. To in yana sa sau ciki, wajibinki ne ki tanadin gawayinki da shi da kambos ɗin yara da suke tafiya makaranta, ba sandal ba, kambos. In aka dawo ki riƙa watsa wannan gawayin a ciki, su riƙa zooming ɗin abin da yake ciki na warin cikin takalmi, sai ki ji takalmin ko ƙafan ne kika cire sai ki ji ƙafa ya kama ɗoyi, saboda wannan an wuni yana ciki. Aka ce ki ɗan nemi ruwan ɗuminki, yana cin abincin sai ki ce akramakallahu miƙo ƙafan, sai ki sa ƙafansa a ciki ɗan ruwan ɗumi da gishiri, sai ki ɗan mammatsa masa, ki mammatsa, in na wankewa ne ki wanke. Ɗayan ma ki dawo ki masa haka. Kin ga yanzu kina sauƙaƙa masa wannan gajiyan aikin da ya je ya kwaso, ba ma zai taɓa tunawa da cewa a gajiye yake ba, ko ya ɗebo gajiyan wallahi zai gane cewa idan ya shigo cikin gidansa akwai wanda za ta sauke masa wannan gajiyan tas. Bai ma san yana cikin gajiyan ba, ya ma manta da ya gaji. To balle irin wanda dama za a gaya masa baƙaƙen maganganu. Ke kuma sai ki zo ke ma ki ɗora naki a kai, bai yi ba. Saboda ko babu komi ke ne dama wanda ake tsammanin zai zo miki da kowane irin harigido, kuma dama ke ne za ki shanye wannan, ki haƙurantar da kanki, ki burge shi ko yana so ko baya so har sai ya yi dariya. To kin ga wannan an samu gajiyan aiki ko ɓacin rai ya riga ya tafi abinsa ya kama gabansa. Sannan kuma malam ya ce wannan gajiyan aikin sai kuma ki iya bakin ƙoƙarinki ki kiyaye rayuwan cikin gidansa. Rayuwan cikin gida, muna da yawa abubuwan da muke a cikin gida, ba abinci ne kawai da za mu yi magana ba. A'a, duk abin da ya zama a cikin gidan namiji to hakki ne idan baya cikin gidan ke ce za ki kula da wannan duk abin da yake cikin gidan. Ba tukunna ma a'a kaya ko 'ya'ya ba, hatta wanda take ƙasa da ke a matsayin mata, in ke kika fara zuwa gidan, ke ne ake nufi da kin zama uwar gida, domin ke ce wakiliyan mai gida a cikin gida. Saboda babba haka Allah ya yi shi. Don haka kuskure ne duk abin da yake cikin gida idan aka ce mu tattala, wani sai ki samu babu ruwa a cikin buta, babu ruwa a cikin firij, babu ruwa, gida ya kaca-kaca. Ita wancan dama ita babu ruwanta, ba damuwanta ba ne wai ta share gida ko ta abin nan, ba ruwanta. Ita kuma wata tana ƙoƙarin irin wa'innan abubuwan, ita ma Iblis sai ya ce mata wallahi ba za ki yi ba, ai ba jaka ba ne, yadda aka sa kuɗi aka auro ta haka aka sa kuɗi aka auro ki. Saboda haka to amma kuma lada fa, a gurin lada fa, wata idan za ki shiga gida za ki yi sallama sau 10, amma na rantse da Allah ita ba za ta yi sallama ba, ba abin da zai sa ta yi sallama, kuma idan kin yi sallaman ba za ta ansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahabu tahadu tahabu, ya ce ku nuna abin nan ɗinku soyayya, ku yi abin nan da zai sa ku so junanku. A ƙarshe yake cewa ba zan gaya muku abin da in kun aikata za ku, ya ce to ku riƙa watsa sallama a tsakaninku, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, balle cikin gidanka an shigo cikin gida an yi sallama, wanda ya sallama ya yi sallama, amma ke kuma da kika ji wajibi ne sai ki amsa masa. Idan baki amsa ba kuma wayanda suke tare da ke za su amsa, ke kuma ki samu naki zunubi. To da haka ƴan uwa, kar mu ce wai mu da muke da yawan nan a ce wai kowa tasa ta fishe shi. A cikin aikin gidan miji babu wanda nasa za ta fishe shi, dole sai kun haɗu kun zama ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya tukunna, rayuwar 'ya'yanku da rayuwar ci gaban gidanku sai ya tafi daidai, mijinku sai a samu nutsuwa a tare da shi.
Komin ku sai ya riƙa tafiya daidai, kaman uwa ɗaya uba ɗaya kuke a cikin gidan.